Annabi Musa yana wanka tsirara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi Annabi bai faɗa ba. Hadisin, ku tara hankali, hadisin tseren Annabi Musa da dutse da ya zo ya tallabtarsa, ya ɗauke rigar Annabi Isa, Annabi Musa ya dutse ya ɗauke rigarsa ya zura da ita da gudu. Annabi Musa ya bi shi da gudu zigidir yadda babarsa ta haife shi, sai da ya kai shi tsakiyar gari aka kewaye shi, duk ƙasar aka ga al'aurarsa. Wallahi Annabi bai faɗi shi ba.
Annabi Musa yana wanka tsirara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ɗaukan tufafinsa, sai tufafin ya gudu. Ya zo zai ɗauka, sai tufafin ya gudu, sai ya matsa. Saboda yana cire tufafin sai ya ɗora akan wani dutse, sai dutsen ya matsa. Annabi Musa ya bi shi ya matsa, sai yana cewa dutsen, dutse tsaya ɗauki tufafi na. Dutse ya ƙi ya tsaya. Dutse yana gudu, Annabi Musa yana gudu, har sai da suka shigo cikin mutane. Mutane so ga Annabi Musa tsirara, sai ana kai dama haka yake kaza kaza. Saboda wannan abun wata hikima ce ta Allah. Mutane sun fara taɓa mutuncin Annabi Musa, taɓa mutuncin annabawa kuma zai taɓa risalarsu. Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'ada su kowa zai fito ya wanka ne, sai a rinka gani wani a ce kai wani ya haɗu, wani fa ya na sai yake wa wani, duk wanda yake buya bai da gaskiya ne. Sai aka ce tun da kaga haka yana da wani aibi ne da yake so kar baya so mu gani. Shi kuma addini ya hana hakan. To kunyarsa ta sa ba zai iya fito ya wanka su gani ba, sai Allah ya sa dole sai ya fito su gani. Da suka gani suka ce cap, ashe yana da cikakkiyar halitta. Kafin sai kayan ya tsaya, sai ɗauka ya sa, sai ce amma tun da dutsen nan ya sa ya ji kunya a gaban mutane sai ya sha duka. Sai ɗauko bulala ya zana dutsen. Manzan Allah ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Wannan labari ba tatsuniya ba ce.
Wannan shirbicin ma, wannan ya wuce shirbici, cin mutuncin annabawa. Annabi Musa ya yi zigidir, dutse ya gudu da riga, ya bi shi da gudu, kawo min riga, kawo min, sai da ya kai shi tsakiyar gari zigidir, ya sannan ya ba shi rigar, ya sa rigar ta dukan dutse ta shata. Wai mai ruwa ya riƙe, wallahi suna nan na ga shatattakin bulala tsakanin ko uku ko biyar ko takwas. Yana na Bukhari shi ma wannan yana na abu irin waɗannan tatsuniyoyi suna nan. Zan zo wajen saba in na gama wannan zan ce ku yi min lamba in ta jero muku hadisan da wallahi gwamma tatsuniyar gizo da koke da su. Kuma zan takaita Buhari kawai. Kai da gaji ba sai an ɓata lokaci ba. In kuma ana son in shiga irin wannan za a yi kan kowanne. Na ɗaya, na biyu, na uku, na 10, na 20, 30, 40, 50. Tatsuniya ga sunan wanda abun kunya ne kai ka je a nuna ka a ce wannan abun addinin kai ke haka, addinin kai ke abun kunya ne. Duk me jawo ma ke ce ga tsarin da ba za a bata ba, aka kiyarda aka shiga wannan rintsin, wannan kwamacalan, wannan shirman ya zama shi ne addini. Kaga mutum da dogon gemu ya haddace wannan tatsuniyoyi, ana mai jinjina ga babban masanin addini. Wannan tatsuniyoyi ne fal a kansa.